Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Masu kallon mu da sauran mu, ba mu gushe ba tare da shugaban shirye-shirye na gidan talabijin Wisal Hausa TV, Malam Magaji Falalu Zarewa, inda yake ambato mana hanyoyi na bata wanda 'yan Shi'a suka fada a yinin gobe na Ashura. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu daga kowace irin bata wacce ta bayyana da wacce ta ɓoya. Idan ba ku manta ba, a bayanin da Malam ya gabatar, abinda shari'ar Musulunci ta ɗaura al'ummar musulmi a yinin gobe 10 ga watan Muharram shine yin azumi, kuma shine ahlu sunna muka taso kuma kan shi miki. Idan na dawo gare ka, Malam Magaji,
Na'am.
'yan Shi'a suna cewa azumin nan da muke yi na Ashura ƙirƙiran shi aka yi, Banu Umayya ne suka ƙirƙiro shi don su bayyana farin cikinsu da kisan Sayyidina Husaini. To malam, zan so ka yi bayani game da menene matsayin azumin Ashura a gurin 'yan Shi'a. To amma fa daidai wannan lokacin za mu bayyana waya saboda masu kallon mu da sauranmu su ba da tasu gudunmuwa. Nan ba da jimawa ba, yanzu nan za ku ga wayar mu ta bayyana akan akwatin talabijin, sai ku kira don ku ba da naku gudunmuwar. Malam, wace amsa aka ba da game da matsayin azumin Ashura gurin malaman Shi'a?
To, bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Malam Shu'aibu, wannan amsar ina ganin ba mu ya kamata mu ba da ita ba.
Na'am. To.
Littattafin su 'yan Shi'an, kuma ba za mu shiga Bukhari ko Muslim ko Abu Dauda ko Nasa'i ko Ibn Majah ba.
Na'am.
Domin wannan duk mun riga mun faɗa mutane a farkon shiri da ma shirye-shiryenmu da suka gabata.
Kwarai.
Na san wanda suka gabace ni sun yi magana a kan shi.
Na'am.
Su 'yan Shi'an za mu istintaƙi, ma'ana za mu nemi su faɗi meye matsayin azumin Ashura a gurinsu.
Na'am.
Da shi ko ba shi.
Na'am.
Da gasken ne Banu Umayya ɗin da suke faɗa su suka ƙirƙira ko ba su ba ne ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Ina fatan mun gane.
Na'am.
Idan muka duba a cikin
To Malam, akwai kira da ya shigo mana, bari ka ba mu dama mu ɗauka.
To ba laifi.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muhammad Khamis ne daga Zaria.
Muhammad Khamis daga Zaria. Wace unguwa a Zaria? Ka san Zaria faɗi gare ta, Malam Muhammad Khamis.
Na'am. Na'am, daga Gyallesu.
To, unguwar Zakzaky kenan, headquarter 'yan Shi'a.
Anguwar Gyallesu. Na'am.
To Malam Muhammad Khamis, a matsayinka na mutumin Zaria wanda ya zauna a unguwar Gyallesu, da fatan kana bin shirin namu daga farko zuwa inda muke a yanzu.
Haka ne. Haka ne.
Me za ka ce game da abubuwan da ka sani 'yan Shi'a suna yi musamman a Zaria kuma musamman a unguwarku ta Gyallesu, wanda a da nan ne headquarter Shi'a na Najeriya?
To gaskiya alhamdulillahi, kamar yadda muke ganin programs ɗinku na Wisal Hausa, wallahi ba abin da za mu maku sai Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, Malam Muhammad Khamis.
Domin kun nuna mana ku kun nuna mana cewa ku ƴan uwanmu ne ƴan Najeriya.
Na'am.
Domin wannan shine ukhuwa islamiyya. Duk lokacin da kaga dan uwanka a cikin wani matsala, yana cikin wani hali wanda yake zai iya afkawa zuwa ga kafirci, ku ƙoƙari ku samo shi daga ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan ba abin da za mu ce muku, Allah ya saka da alkhairi.
Malam Khamis, ka ce in ka ga ɗan uwanka zai fada ga kafirci, me kake nufi da kafirci?
Shine wannan ainihin addini na ainihin Shi'a.
Na'am.
Domin addinin Shi'a addini ne wanda yake karara, kamar yadda yake mu mutanen Zaria wallahi ga naure ba jiyau ba.
Na'am malam.
Domin duk waɗannan abubuwan da kuke faɗi a kasan Wisal, to muna ganin shi karara.
Na'am. Na'am.
Duk waɗannan abubuwan da kuke ba da labari mu mun gan su karara.
Ku a nan Zaria kun gani?
Mun gan su karara, ga nau ba jiyau ba.
Na'am. Na'am malam. To yanzu kasancewar Allah Ta'ala ya raba ku da alaƙaƙai a garin Zaria kuma a unguwarku ta Gyallesu, ku mutanen Gyallesu yaya kuke ji a zamantakewa a wannan unguwa?
Na'am. Na'am. Kai, wallahi ba abin da muke ba Allah sai godiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Domin wallahi ba abin da muke ba Allah irin ba ƙaramin godiya muke ba Allah ba.
Na'am.
Saboda mene? Ya kai ga a wancan lokacin fammace za ka yi tafiya, za ka yi tafiya daga wani wuri ka ce za ka shigo Gyalle su, amma ba za a barka ka shiga ba.
Na'am. Na'am. Kuma unguwar kake?
Dole sai gari ya waye. A garin kake, angon kake, ba za a barka ba sai gari ya waye.
La haula wala quwwata illa billah.
An kwai yanayin da matata idan za ta aihu, dole in na ga alamun haihuwa sai dai in kai ta asibiti in roƙe su sai su yi haƙuri. Saboda mene?
Wa za ka roƙa?
In dare yayi dan asibiti.
Wa za ka roƙa?
Yan asibiti roƙe su cewa su yaƙuri su riƙe min matan, saboda mene in dare yayi haihuwa ta zo ba zai yi a bar in fito ba.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Amma yanzu Allah ta'ala ya raba ku da wannan abun. To
ai Allah madaukakin sarki ya raba mu da kaya.
To Malam Hamis, ya kake ganin da'awar Zakzaky a unguwar Gyallesu ko kuma a Zaria umuman? Saboda a irin yini na Ashura mukan ga an cika garin Zaria da baƙaƙen kaya, wani ma zai ce gaba ɗaya mutanen Zaria 'yan Shi'a ne ko mutanen jihar Kaduna ko Najeriya. Yaya ta'asirin da'awar Zakzaky take a Zaria?
Gaskiya duk waɗannan abubuwan da kake gani galibin su 'yan ƙauye ne ke zuwa daga ainihin wasu garurruka. Saboda mutanen Zaria galibin su gaba ɗaya ba sa ainihin kan wannan da'awa ta Shi'a. Sai waɗanda suke 'yan ɗaiɗaiwa waɗanda suke tare da shi tun wancan lokacin da yake kiransu cewa za a zo, galibi daban matasa ne yake mawayo. Cewa su zo su bi shi, za a kwato, za a yi fada da gwamnati, za a tabbatar masu da shari'ar musulunci, za a yi masu kaza, za a yi masu kaza. Sannan kuma yana ƙoƙarin kwadaitar da su dangane da abubuwan sha'awa ta hanyar mata, sai a ce wai ga nan za a masa auren mutu a irin waɗannan abubuwan.
Subhanallah.
Yana daga cikin abin da ya sa ya janyo irin waɗannan matasa marasa aikin yi, ko ba don ko ba don ya yaudare su.
Na'am.
To daga ƙarshe bayan wayannan abubuwan sun tabbata, wannan ya nuna mana cewa su ma kansu ba da gaske suke ba.
Gaskiya ne.
Dan mun ga duk waɗannan waɗanda ke tare da shi a gaba gaban nan gaba ɗaya sun gudu.
Allahu akbar. To Malam Khamis,
gaske ba ne, ba za su iya ba da kansu ba.
A shekarun baya irin gobe ranar Ashura Zaria takan cika makil, wanda bai da abinci yakan yi ƙoƙari ya je kasuwa ya tattara abinci saboda ya san gobe garin ba matsaka tsinke, bai da daman ya yi walwala. To ya kuke ganin yanayin tattaki da ake tsammanin yin shi gobe a garin Zaria? Ya kake ganin yiwuwar wannan abin?
Ai ba komai a Zaria.
Babu tattaki bana?
Irin wancan yanayin da muka gaba ɗaya ba kowa, kana kallon gaba ɗaya kowa ya fito kasuwa, ba wani matsala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wayannan abubuwan da ke faru, ai gaskiya mutanen Zaria ba abin da muke ba Allah sai godiya.
To muna godiya ga Allah, sa'an nan muna godiya gare ka.
Muna godiya ga Allah.
Malam Muhammad Khamis daga birnin Zaria, muna godiya akan wannan gudunmawa da ka ba mu. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ko kana da wani abu da za ka rufe musamman game da wannan tasha tamu ta Wisal, duk da dai ka dan ambaci wani abu a baya can?
Eh wallahi ba abin da zan ce muku illa Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Domin tasha ce ta alkhairi, irin abubuwan da kuke janyo hankalin mutane da kwadaitar da mutane da kuke dangane da bin sunnan manzo Allah sa da tsoratar da mutane da kuke yi dangane da nisantar ainihin wasu mugayen akidu, wallahi ba abin da za mu ce muku sai dai Allah ya saka muku da aljanna.
To malam,
kuma muna roƙon Allah madaukin sarki, wannan shugaba naku na shirye-shirye Malam Falal Zarewa, muna roƙon Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah madaukin sarki ya yawaita mana irin su.
Amin malam. Amin.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Muhammad Khamis kenan daga garin Zaria. To malam, kaji fa halin da mutanen Zaria suka fito a inda aka baro a baya.
Gaskiya ne, ni abin da zan ce a nan gurin shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ko kuma ya matsala da faɗin Allah ta'ala cikin suratul Isra, ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Idan da musulunci ne ba zai yi wa a rusa shi haka ba.
Gaskiya ne.
Kawai abin da mutum ya kamata ya gane kenan.
Allahu akbar, gaskiya ne. Rana ɗaya a ce kawai abu babu
a ce babu shi ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan ya tabbatar da cewa abin da ake yi dama can ba addini ba ne, ba koyarwa addini ba ne.
Gaskiya ne.
An dai lulluɓa mai addini ne, aka fito da shi da sunan addini, Amma ba addini ba ne.
amma ba addini ba.
Kullum fatan da muke yi, wallahi thumma tallahi, ba wai fita, ba wai bukatan mu yau a ce kullum muna combat ne da yan Shi'a ba, la.
Ba mu da buƙatar haka.
Mu bukatan mu shine a zo a yi zube ban ƙwarya ta su fahimci cewa wannan abun mufabrak, ma'ana abu ne da aka zo aka tsururuto shi aka samar da shi don ya ci karo da addinin manzon Allah. Wallahi ba addinin manzon Allah ba ne.
Allah ka ba mu ikon ganewa waɗanda suka faɗa kuma Allah ka tsare su.
Da haka fatan mu kullun su riƙa me, su riƙa addu'a.
To Allah ya taimake mu.
Allah ya datar da Faddal, Malam Shaibu.
Malaka ƙara bani dama in saboda mutane suna ta abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu a layi?
Mai magana Alhaji Iliya Raka Jega, Malam Shaibu.
Ma Alhaji Iliya Raka Jega. Alhaji Iliya, muna maka fata alkhairi da fatan kana bin shirye-shiryen namu. Shin akwai 'yan Shi'a a garin Jega kuwa?
Fata Allah.
Ya saka muku da alheri shirye-shirye da kuke muna.
Amin. Alhaji Iliya, nake tambaya, garinku na Jega akwai 'yan Shi'a kuwa?
Eh, akwai su gaskiya, amma sai dai kwara-kwara.
Wato ba su da ta'asiri a garin kenan na Jega.
Ƙauyen Jega sun yawa.
Sun fi yawa a ƙauyukan Jega.
Eh, gaskiya ƙauyen Jega sun yawa.
To yaya da'awar sunna take a Jega? Da za a shigo garin Jega, ya za a siffanta garin? Gari ne na sunna ko na Shi'a?
Mallam Shabu, kai ne zaka ba da labari, ba ni zan ba da labari.
Gaskiya ne, na san wani abu game da garin Jega, gaskiya ne.
Jega garin ka ce.
Gaskiya ne. To me za ka ce game da shirye-shiryen da wannan gidan talabijin namu na Wisal Hausa yake yi game da gudunmuwa game da tarbiyyar al'umma? Me za ka ce game da wannan gidan talabijin namu? Na'am. To da alama kiran Alhaji Iliya ya yanke. Allah ya sauke. Assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Malam Muhammadu Ma'aji daga Maiduguri.
Malam Muhammadu Ma'aji daga Maiduguri, da fatan kana bin shirin namu.
Kwarai, ina bi, ina tare da ku yanzu haka.
To wace gudunmuwa za ka ba da a wannan shiri namu na ta'addancin da 'yan Shi'a ko kuma kurakuran da 'yan Shi'a suke fadawa a yini na 20? Da fatan ka saurare mu ta waya.
Malam Muhammadu Ma'aji ne daga Maiduguri.
Malam Muhammadu, ka saurare mu ta waya, kar ka saurare mu ta talabijin ɗinka.
A ina jin shirin ku sosai ko ina tare da ku.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da alama waya Malam Muhammadu ta yanke. Wane ne tare da mu? Wane ne tare da mu? Wane ne? To da alamar ita ma wannan wayar ta yanke. To Malam Magaji, idan na dawo a gare ka, na mun ambaci wato matsayin azumin Ashura a gurin Ahlus Sunna. To za mu so mu ji menene matsayin Ashuran nan a gurin 'yan Shi'a.
To shine na ce wannan azumin, kamar yadda suke cewa misali, wato 'yan ko daular Banu Umayya su ne suka fara yin wannan azumi, kuma sun yi ne don farin cikin ranar kashe Hussein. To kaga dai daular Banu Umayya ta fara ne tun daga kan Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu.
Bayan khalifancin Sayyidina.
Bayan khalifancin Sayyidina Al-Hasan.
To malam, ka ba mu izini, ga wata waya ta shigo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne tare da mu?
Hello?
Wane ne tare da mu? Kana tare da Wisal Hausa TV. Kana tare da Wisal Hausa TV. Da alama wannan waya ta samu gaddama. Wato malam, ka saurare mu ne ta waya, kar ka saurare mu ta talabijin. Ka saurare mu ta wayarka, ka rage sautin talabijin ɗinka.
Na'am.
Na'am, wane ne tare da mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Shaibu, barka da yini.
Wa alaikum, barka ka dai. Muna kana tare da Wisal Hausa TV. Wane ne tare da mu?
A sunana Muhammad Jamil Abubakar Albani.
To Muhammad Jamilu Albani. To Albanin Samaru kenan, domin akwai Muhammad Jamil Albani, Muhammad Awwal Albani ya rasu. To wannan Muhammad Jamil Albani, to daga wani gari?
Daga inda ka faɗa da su.
Samarin Zaria kenan. To madalla. To Malam Muhammad Jamil, da fatan kana bin shirin namu, wace gudunmuwa za ka bayar game da abubuwan da yake faruwa da 'yan Shi'a, musamman a garinku na Zaria, wanda ita ce headquarter 'yan Shi'a inda aka fito a baya?
To bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na muku barka lale, kuma ina addu'a Allah ya sa ayyukan da kuke a mizan na hasanat ɗinku. Wannan gidan TV Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi muku jagoranci, ya ɗora ku akan daidai, ya kallala kusakuranku.
Amin malam.
Ni wasu abubuwa ne zan duba cikin maganganun da shugaban shirye-shirye ya yi.
Na'am.
Dan ya faɗi maganganu wanda suka kama hankali.
Na'am.
Kuma suke da mahimmanci.
Na'am.
Akwai nukudodi muhimmai wanda ya faɗa, musamman maganar da yake cewa ana bautar da 'yan Shi'a.
Na'am.
To wannan abu ne muhimmi.
Na'am.
Wanda da yawansu sun shiga addini na Shi'a tunda ba addinin Musulunci ba ne, da kyakkyawan manufa.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai dai sun shugabannin nasu ba su da kyakkyawan manufa.
Gaskiya ne.
Manufarsu shine kamar yadda ya faɗa, abu na farko shine tara dukiya da ainihin siyasa ta duniya da ƙoƙarin faɗa da gwamnati da kuma sunna a ko'ina.
Na'am. Na'am.
Misali, maganar bautar da al'umma, kamar yadda ya faɗa, za ka same su ko da yaushe a unguwar da shi ogansu da yake maka na yara suna cewa wai dalun bil fataha, da da ba yanzu ba.
To wato yanzu taken da suke yi kenan?
Eh, yanzu taken shine da ne take headquarters su, amma da dalun bil fataha da ba yanzu ba.
To Dalun bil fataha da.
Yanzu insha Allah unguwar ta sunna ce da yardan Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Dama unguwar sunna ce.
Na'am.
Za ka samu mutane ka gansu cikin baƙin yanayi, yanayi mara kyau, ga su jahilai da ka ganin su ba addini, ba hasken addini a jikinsu, ba mu'amala, amma suna gadin mutum, mutum yana cikin gida yana cin kwai, su kuma suna waje suna fama da yunwa.
La hawla wala
Abin da zai baka mamaki shine wa'inda ma ba sa da'awar addini ko wanda suke ba musulmai ba sukan iya dafa abinci a gida su aiko ma masu gadin su a waje. Amma su za ka same su lokacin cin abinci yayi sai dai su tsallaka su je wajen mai shayi, baƙin shayi, ba madara ba kwai a shayin, biredin ma bai da kyau, kaga mutum yana ci yana hamma bakin duk, sai dai Allah ya kiyaye.
La hawla wala amma shi da ake gadin shi kuma ba ya basu da yunwa. La hawla wala quwwata.
Abu na biyu, maganar da dan uwa yi, ita ma magana ce muhimmiya.
Na'am.
Cewa suna bautar da mutane kuma suna neman kuɗi. Eh, haka ne.
Na'am.
Siyasa ce dama, shi ba addini ba ce, ba ƙungiya ba ce ta addini.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan ka kalla abin da ke faruwa yanzu a duniya, idan ba a tashi an kawo ƙarshen wannan tsiyar ba, to Najeriya za ta koma irin abin da ke faruwa a Lubnan ko abin da ke faruwa a Suriya ko abin da ke faruwa a Iraki.
Gaskiya ne. Na'am.
Shine zama akwai gwamnatoci biyu misali.
Gaskiya ne.
Abin da ke faruwa shine sarkin musulmi yanzu a Najeriya zai sanarwar an ga wata, amma shi gunkin nasu zai ce ba ranan ba ne, zai tashi sanarwar daban. Kaga yanzu kenan an samu gwamnati biyu.
An samu gwamnati biyu.
A'a, misali an samu gwamnati biyu.
Gaskiya ne.
Misali, zamantakewanci da al'umma, zai fito ya ce zai wuce ya je waje a titi, amma za a hana kowa ya wuce.
Na'am.
Kowa sai an kashe titi ɗaya.
Subhanallah.
Kowaye kai ya zo, kamar yadda mai magana ɗazu ya yi magana cewa ko kai wane ne ko matarka za ta haihu ne, ba za su baka hanya ba.
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Akwai abin da ba zan manta ba, wata rana mun je wani gari da ake ce ma Ancauta ka lafiya, da ni da Sheikh Abubakar Imam Ikara.
Na'am, Allah ya gafarta mishi.
ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya haskaka kabarinsa.
Amin.
To mun dawo wa'azin wajen ƙarfe 1 da wani abu.
Na'am.
Sai muka taho a sauke shi a gida, sannan mu mu samu shi a sauke shi a Gyalle.
Shi Malam Abubakar Ikara wace unguwa yake kenan?
An buga ƙofar Malam Abubakar Ikara a Gyalle su, lokacin yana da gida a Gyalle su, da ka wuce Banadin layi na farko na biyu ɓangaren dama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da akwai gidan shi da yake kallon wani farin gida a nan wajen.
Mu je.
So mun dawo muka kwankwasa, suka ƙi buɗewa. Aka yi yin duniyar nan suka ƙi buɗewa, har sai da lokacin 'yan agaji suka zo suka buga ƙofar, sannan suka fito suna mazurai da goruna da bindigogi da kaya wanda yake na faɗa.
La hawla wala
Aka tambaya suke waye, muka ce mu ne. Me za ku ce? A malam za a kai gida. Wannan malam kai ka ce su ne hukumar da take cewa a yi ko a bari.
La hawla wala quwwata illa billah.
To yanzu idan ka kalli abin da ya faru kwanakin baya a Iraki, duk da wannan ya kamata ku sa mana wani topic da za a yi akan abin da ke faruwa yanzu, musamman akan kawo ƙarshen wannan tsiyataku da bala'i da gwamnatin jihar Kaduna take ƙoƙarin kawowa, da yadda gwamnatoci a arewacin Najeriya.
Malam Muhammad, to shikenan, to muna godiya.
Sai maganar da yake yi na tsoratar da al'umma, ya haƙuri dan yi wannan maganar.
To na baka minti ɗaya.
Tsoratar da al'umma na yana da abu muhimmi.
Na'am.
Wanda ya kamata al'umma su gane. Ɗazu mai faɗa ya faɗa, Zaria fa garin sunna ce.
Gaskiya ne.
Cibiya ce ta malaman sunna.
Gaskiya ne.
Cibiya ce wanda ta daɗe tana karantar da sunna.
Gaskiya ne.
Duk mutanen nan ƙauyawa ne za su zo suna ihu unguwa layi layi. Suna tsoratar da al'umma har ana jin su sun isa wani abu.
Gaskiya ne.
Kaga wannan har yanzu suna nuna su gwamnati ne. Yanzu idan ka kalli wannan, kaga Husainiyar da suka gina, ai sun nuna gwamnati ne, ba izini ba komai. Amma dai ni abun da nake faɗa shine Shi'a su wanda ake jin su zuwa ga Shi'a, lalle su je su ci gaba da karatu su gane Shi'a ba addini ba ne, abu ne da yake cike da san rai da jahilci. Yanzu kalmar da ɗan uwa ya faɗa, me ya haɗa idi da kuma baƙin ciki? Har ba Yahuda fi ka gane ma'anar idi. Kar ka manta ba Yahudan da ya zo samu Umar ibn Khattab ya ce ayatun fi kitabikum law alaina nazalat ma'ashar al-yahud latakhadna dhalika al-yawma idan. Ya ce masa akwai wata aya a littafin ku, da mu akan mu aka saukar da ita Yahudawa, wallahi da mu riƙe ranar farin ciki.
Gaskiya ne.
Ya ce wace aya ce? Ya ce ita ce al-yawma akmaltu lakum. Sai da Umar ibn al-Khattab ya ce wallahi na san ran da aka saukar da ita.
Allahu akbar.
Ya ce ranar Juma'a ne. Na san a inda aka saukar da ita. Ya ce a Arfa ne. Na san lokacin. Ya ce bayan sallar la'asar ne. Yanzu ba Yahude ya gane cewa ranar Idi ranar farin ciki ne.
Gaskiya.
Kai kuma an barka da cin kuli-kuli, barka da tsintan kuɗi, da baƙar riga, da baƙar hula, da baƙar zuciya, da baƙar tunani. Ka taso ba kai ma ubanka bauta ba, baka je gonar mahaifinka ba, ba kai ma mahaifiyarka wanki ba, baka share unguwanku ba, baka je wajen malamin Ƙur'anin layinku ba ko malamin askarin layin.
Malam Jamilu, Allah ya saka da alkhairi.
Amma ka zo kana bautan ƙato, ana koya maka shirme da Wanda in ka mutu a wannan halin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna godiya. Malam
Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Muna godiya.
Ya ɗora mu akan daidai, mu wannan gidan TV albarka. Malam Shaibu, Allah ya maka gudunmawa, shugaba da yake jagoranci na shirye-shirye, Allah kar ya gajiyar da su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam. Malam Muhammad Jamilu Albanin Samarkin, Allah ga wata wannan, kana jin fa irin musharakan mutane da
Gaskiya wato bayaninsa ya burge ni sosai.
Gaskiya ne.
Kuma kullum ni abin da nake ƙara faɗa, wallahi dukkan abin da muke faɗa muna faɗan shi ne da Bature yake cewa heartedly. Muna faɗan shi ne yana fitowa daga ƙoƙon zuciyarmu. Muna jin ciwo a ce kaga matashi kaman ka, babu abin da ya rage a tare da kai, irin ku ɗaya ƙarfi da komai da tunani da ya kamata a ce ya haddace Ƙur'ani, ya haddace hadisan manzon Allah, ya zama mai amfani a cikin al'umma, amma wani ya aje shi kawai yana bautar da shi.
Gaskiya, alhamdulillah.
Wannan shine abin da yake mana ciwo, kuma ya zama mana wajibi mu fito mu yi wa 'yan uwanmu nasiha lillahi wa rasulihi, su fahimci hakikanin menene yake gudana. Shi sa ko da yaushe muke karanto maganganu daga cikin littattafan malaman da su malaman nasu suke dogara da su, don su ji guraren da ake karanto musu daban, guraren kuma da ake ɓoye musu kuma yana nan ana ɓoye musu.
Gaskiya ne. To malam, Allah ya datar da mu. Ka bani izinin ƙara ɗaukan waya saboda mutane suna da buƙatar.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne tare da mu?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka saurare mu ta waya, ka rage muryar talabijin ɗinka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na rage mallam, barka da dare.
Wane ne tare da mu?
Wa alaikum salam. Kana tare da Abdulwahab Abdulsalam daga Jega.
To Malam Abdulwahab Abdulsalam, barka da shigowa tashar Wisal Hausa TV. Mene gudunmawarka a shirin namu?
To gudunmawa na, Malam Shaibu, wallahi ban taba hadu da gidan rediyo, gidan talabijin gaban ba jiya ba.
Allahu akbar.
Na saurare ku daga farko har ƙarshe.
Allahu akbar.
Kuma na ji daɗi karatun ku, duk bayanin da kun kai na gamsu.
Na'am. To Malam, amin, Malam Abdulwahab, a cikin Yarbawa ana samun 'yan Shi'a kuwa?
A nan Jega insha Allah babu 'yan Shi'a ko guda.
Babu Bayarabe ɗan Shi'a ko guda.
Babu Bayarabe ko guda a cikin garin Jega insha Allah.
To Allah ya saka muku da alkhairi. To idan muka koma da yi alama yana nuna kai kila zama ya kawo ka Jega, domin Jega garin mutanen masu magana ne da harshen Hausa. Asalin kai mutumin wani jiha ne?
Ne dan jiha Oyo na.
Oyo. To a can Oyo akwai 'yan Shi'a kuwa?
Cikin gari mu a jiha Oyo, Kisiya ke ce mai, akwai Wanda sun ka so Zaria karatu. Sun ka doko akidan nan. Amma da taimako Allah an zauna da malamai mu can gari mu, alhamdulillah, Allah ya ishe su ga wannan akida.
Alhamdulillah. Wannan yana nuna akwai gudunmuwar malamai kenan game da abin da ya shafi yaƙi da wannan miyagun aƙidu.
Sosai, mallam.
To Malam Abdulwahab, jiya ka fara kallon tashar Wisal. Daga jiya zuwa yau, wani irin shaida zaka ba ma wannan tasha tamu da ƙoƙarin da take wajen yaƙi da wannan mummunar aƙida?
To alhamdulillah, ya ka na yi muku addu'a, Allah ya kara taimaka muku kan gaskiya da muke mugun akida na 'yan shiyan.
Amin. Amin. Amin, amin.
Kuma yadda jihar Kaduna sun ka doki mataki a kansu. Mu muna roƙa Allah, gwamnati jihar Kebbi da malamin mu na sunna, Allah ya sa su ma su haɗa kai akan irin wanga mataki da kun ka doka.
Amin.
Don akwai abubuwan da yake faru musamman nan Jega. Inda Zaria yake zama headquarter a jihar Kaduna. Haka suke so su mai da nan Jega jihar Kebbi
Na'am. Na Shi'a.
Duk waɗanda yanka kore 'yan Shi'a, duk waɗanda yanka kore lokacin Farawa a Sokoto. Mafi yawan su sun dawo nan.
Nan garin Jega.
Makaranta gare su nan garin Jega, har makaranta gare su nan. Kuma duk suna na da yawa, amma ba su da tasiri.
To alhamdulillah.
Amma mutane mu ba su lura ba.
Gaskiya ne.
Wani gida mafi yawa suna da su a cikin gidajensu, amma ba su san mugun akida an gana aiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Malam Abdulwahab Suleiman daga Jega, muna godiya ga Allah, sana muna godiya akan gudunmuwan da ka ba mu. Allah ya saka da alkhairi. Amin, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala.
Wane ne tare da mu?
Wa alaikum. Kana magana da Ishaq daga Maiduguri, Borno State.
Ishaq daga Maiduguri, Borno State.
Na'am.
Menene gudunmuwa ka wannan shirin namu na yau?
To, ni ina ba da gudunmawa ta ne, ina jin daɗin wannan shirye-shirye naku, Allah kuma ya ƙara muku basira da hazaka.
Amin, Malam Ishaq.
To, babban gudunmawa ta da zan ba ina so Allah sa waɗanda zan faɗa domin su za su ji.
Amin.
To, kasan gwamnati ta riga ta shigo cikin wannan magana na 'yan Shi'a, musamman ma gwamnan Kaduna da ya dakatar da su a wannan taro da suke yi. So muna roƙon Allah, duk wanda yake da hannu a ciki, har in dai zai faɗa a ciki ko zai ba da shawara, muna so a ƙara ƙarfi da ƙarfi a ƙara daƙile waɗannan azzaluman mutane, wadan abin yana shafar kowa da kowa. Dan ni sun taɓa jan abokina, ni ina ga abin nasu ma akwai abin da suke ba mutum.
Kamar sihiri kenan?
Ko yawwa, kamar sihiri ko kuma wani dabarin su je wanda bai halatta ba, su kuma su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yi, sai ga kuma sun ci nasara akan mutum.
Abin ya saba ma hankali kan gaskiya, irin yadda za ga ana bautar da mutane, ana azabtar da su, mutum yana yanka jikin shi da wuka. To gaskiya saba ma hankali a ce dan adam zai yi wannan abin.
Wannan zahiri haka, kuma sai ka ga abun nasu ba wai za a saka littattafai ba ne a koya wa mutum, kawai wata 'yan nasiya za a maka.
Jawabai dai, ba nasiha ba.
Ma har ake jawabai, sai ka ɗauki kuɗi ma har ka dinga bayarwa wai ana ajiyewa. Dan shi wannan abokin na yana harka sosai, amma daga ƙarshe mun zo mun nemi kuɗin shi inda yake mun rasa.
Gaba ɗaya sun tsiyata shi.
Ma ta kai ta kata, wallahi sun tsiyatar da shi, har ma ta kai ta kawo binciken mu da ya yi zurfi mun gane cewa su yake ɗauka ki ba a kuɗin.
To Allah ya sauwaƙe. To Malam Ishaq, yaya kake ganin da'awar Shi'anci a Maiduguri?
Gaskiya mu a Maiduguri ba su samu karbuwa ba, don asali a junansu ma muna jin tsakankanin su ma sun samu rarrabuwar kai.
Alhamdulillah.
Dan ana cewa wannan wai suna bin wannan malami, wannan suna bin wannan malami, ta kai ta kawo ma in zaka wuce a tsakankanin su ma za ka ga akwai matsala, su da kansu ma suna kyamar junansu.
Gaskiya ne. To muna roƙon
To shine muke roƙon Allah, Allah ya sa gwamnati wacce take ganin tana da mutanen nan a garinta ta yi ƙoƙari ta kafa doka da wurwuri kar a zo a samu matsala, musamman mu da muke Maiduguri. Kaga mu dai duk wata ƙungiya da za ta fito ya kamata a sa musu ido sosai.
Saboda Allah ya jarabce ku da bala'in da baku taba ganin irin shi ba, gaskiya ne.
Yawwa, mun haɗu da masifa wacce ba mu taɓa ganin irin ta ba. So idan har Allah ya sa sun kula da wannan maganganun namu suna ji kuma, to su sa ido akan su sosai, in dai manufar su ba alkhairi ba ne ko ma ba alkhairin ba ne ba.
Gaskiya ne.
A daƙile mana su da wuri-wuri, a tattara su, a kai su gurin da ya kamata a ɓoye su kawai, a daina mu'amala a cikin mutane ma.
To Malam Ishaq daga Maiduguri, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Malam Magaji, kaji irin ta'aliƙin da mutane suke, musamman idan muka fara daga da Malam Abdulwahab daga Jega. Ya yi bayanin cewa garin Jega gaskiya babu wani ɗan Shi'a ko ƙwaya ɗaya, musamman a ƙabilar su ta Yarbawa. Abin ya tafi can asalin garin su Oyo, amma malamai suka yi ƙoƙari aka zauna da su. To zan so ka yi ta'aliki akan ta'asirin malamai wajen wato kuɓutar da mutane daga bata zuwa kan shari'a.
Gaskiya ne, wato al'ulama warathatul anbiya, haka manzon Allah ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aikin annabawa shine cire mutane daga kan me?
Bata.
Daga kan bata, musamman shirka da Allah subhanahu wa ta'ala da bautawa wani Allah, zuwa tauhidi, zuwa ilimi.
Gaskiya ne.
Shi yasa dukkan wa'inda Allah ya sauka musu yake cewa mun sauka musu da haske. Dukkan lokacin da mutane suke cikin bata, to suna cikin duhu.
Wa zalika nuran mubina.
Yawwa, nuran mubinan. Alqur'ani, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haske ce. Waɗanda suke gadon wannan shiriyar su ne annaba, su ne malamai. Magada annabawa su ne malamai waɗanda suke bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar da Malam Abdulwahab ya faɗa, wato magana ce mai matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Na ɗaya, wajibin malami ne ya zama cewa yana cikin ilimi na abin da zai karantar da mutane, kuma ya ɗora shi akan doron Alkur'ani da hadisi bisa koyarwar magabata, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai.
Na biyu, wajibi ne abin da mutum yake, wato malami, ya zama abin da ake cewa current, ma'ana duk wani abu da ya zo zai ƙoƙari ya fahimci menene kuma ya gwara shi da Alkur'ani, ya gwara shi da sunna.
Kare bar mutane su faɗa.
Kar ya bar mutane yana ganin kaman ba wani abu, dan abin da ya kawo rigima, da ya kawo abin da ya kawo shi an ci ya karɓi kenan. Malamai ba su taɓa tsammanin cewa yau wani zai zo da da'awar zagin Sayyidina Abubakar a yadda ake ƙaunansa kuma a karɓe ta ba, wani zai zo da da'awar zagin Sayyidina Umar ko na Aisha ko na Hafsa kuma a karɓe ta ba. Wannan sakacin ya ja.
Gaskiya ne.
Abu na uku da ya faɗa wanne ya burge ni shine ya zama wajibi mu zama muna da malamanmu na sunna su zama cewa suna da wato lajina ta zama da mutum idan Ma'ana ya zama kamar suna da wani dan forum, wata 'yar ƙungiya, mutum biyu, uku, a samu kwamiti wanda idan aka ji mutum ya bar tafarki madaidaici, a zauna a kirawo shi, a tambaye shi menene abubuwan da suka shige masa duhu har ya bar turbar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Menene lajina? Kamar kwamiti da ya Na daidai. Za a dawo da shi kan Gaskiya ne. Wato kada a sauke wannan cewa in jifa ya wuce kai faɗa kan kowa ɗin nan. Da an ga mutum zai karkace.
Da an ga mutum an ji labarin cewa ai wane ma ya zama dan Shi'a, to ba maganar shine a dinga zagi ko a ce ba za a bashi aure ko a ce ba za a yi kaza ba, a'a, a je a same shi, a zauna da shi, wane na'am, zo.
Ana gaba.
Ya zauna, malamai ne a gaban shi. Abin da muka kira ka shine addinin mu guda ɗaya ne, annabin mu guda ɗaya ne, kaza ɗin mu ɗaya ne, littafin mu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Abin da muke jin labari shine ga wani abu da kake, menene ya ja ka cikin wannan aƙidar da mu a gurin mu mummunar aƙida ce?
Gaskiya ne. Cikin natsuwa da Ba tashi hankali.
Cikin natsuwa. Ya faɗi abubuwan da aka gaya masa, shubuhohi ne ba wasu abu ba.
Gaskiya ne.
Su kuma su wanke masa wannan shubuha, su kuma taimaki neman su nemi taimakon Allah su ɗora shi akan tafarki madaidaici. An fita haƙƙinsa kuma an magance wannan matsalar. Inda kaga su sun ɗabbaka, sun ga sun kuma ci riba.
Sun ga tasiri abu. To malam, idan muka dawo kukan da Malam Ishaq ya faɗa daga Maiduguri, kaga mutanen Maiduguri Allah ya jarabce su, mu ma ya jarabce mu gaba ɗaya, tunda wasu ɓangare ne daga jikinmu. Amma wannan bala'i da ya muka fito na Boko Haram babu kamar Maiduguri. To kaga ya jawo hankali akan cewa da an ga ɗan burbushi burbushi to a ɗauki mataki.
Gaskiya ne, ba Maiduguri kaɗai ba. Ba Maiduguri kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Wannan kira ne da ya kamata a ce kowanne gwamna ya yi. Wato idan ka kalla da kamata ya a ce gwamnoninmu, malamanmu manya suna haɗa musu wasu samina a kan su ba su tarihin yadda daulolin musulunci suka riƙa magance irin wa'annan fitintinin.
Masha Allah.
Ai kamata yi abin da ake yi shine a kirawo wa'incan masu wancan tunanin da sunan addini, a kirawo malaman addini, a zauna a fadar sarki ko kuma a gidan gwamnati, a ce kowa ya fito mana da dalilansa da suke nuna cewa abin nan ɗinsa shine daidai.
Gaskiya ne.
Kowa ya fito da shi. A wannan lokacin idan aka yi wannan, to take shine zaka ga halifa ya ce to kar ka sake ka sake zama a ƙasan nan A yanki na
Wannan kana faɗan inda muka baro baya kenan, cikin magabata kenan.
Yawwa, cikin magabata, kamar daulolin musulunci da suka gabata, duk lokacin da ya ji wani abu ya fito, ko na khawarijanci ko na rafizanci ko na wata aƙida ko ƙadariya ko jabariya ko waye, to dama akwai malaman fada da ake cewa, ai ba ƙarya ba ne, akwai su.
Gaskiya. Ake a daƙile shi. Gaskiya ne.
Amma malamai ne na Allah waɗanda suke dawo da mai sarauta ko mai mulki zuwa ya dawo kan turba ta daidai.
Gaskiya ne. Akan daidai. Gaskiya ne.
Ka gane? To sai a kirawo su. Su dama malamai ne ƙosassu da ilimi, kuma sun san komai, sun san kugin ciki, sun san na wannan ma ba na ciki ba.
Masha Allah. In shekaru ne, suna da shekaru, in wayewa ne, in ilimi ne, in boko ne.
Yawwa, suna da wayewa, suna da kaza, sun san komai, cikinta da bayanta sun sani.
Gaskiya ne.
Da haka mutum yana zuwa da wani abu, za ka ga an kirawo shi. Shi yasa kuma idan ya zama mugayen malamai ne a kusa da shi, to sai ka ga lokacin su kuma sun ɗaure wa bid'a gindi.
To Allah ya sauke malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Bari mu yi ƙara amsa wata waya.
Ba laifi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Mustapha Galadima Gabari ne yake magana.
Mustapha Galadiman ina Gabari. Ah,
Gabari Zariya ba?
Aiko mutanen Gabari muna da buƙatar ku, domin ku kun ɗanɗani daɗin Shi'a.
Lallai ko.
Daɗin Shi'a.
Kai wannan wahalan shi'a dai.
To me yake gudunmuwarka, domin wannan bala'in ma da ya faru na kwanan nan, shi kan shi zagorin Shi'a ya ce daga nan garinku na Gabari abin ya taso.
Lallai
To menene gudunmuwarka, Malam Mustapha Galadiman Gabari?
Sosai wallahi.
To menene gudunmuwarka?
Gudunmuwa na shine ina kira da ainihin al'umma da su kiyaye wannan abin, wannan gaskiya ba addinin yi bane. Tsakanin Allah, yawwa. Saboda haka duk mai hankali, abin da yake ganin cewa ana yi wanda yake faruwa, ya kamata ya kiyaye kanshi da wannan abin da ake yi.
To a zuwa yanzu akwai mutanen Shi'a a wannan gari naku na Gabari, domin taso ta zama wata karamar headquarter na 'yan Shi'a a lardin Zazzau?
Eh, gaskiya yanzu muna da su.
To ya kake ganin ta'asirin su bayan an dan wato an dankwafe jagorancin shugabansu?
Gaskiya ba su da wani tasiri a wurin yanzu.
Na'am.
Gaskiya.
To ana kallon wannan tasha tamu yadda ya kamata a area ku ta Gabari, mai yiwuwa mutanen
Sosai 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 kuwa, sosai sosai, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To mai girma Galadiman Gabari, ya kake ganin ta'asirin wannan tasha tamu ga kubuto da waɗanda suka faɗa cikin wannan ɓata zuwa ga hanya ta daidai? To da alama namban Galadima ta yanke, muna roƙon Allah ya datar da mu. To malam, idan za mu dawo a gurguje cikin minti 1, ka babu waccar amsa da muka ambata na matsayin azumin Ashura gurin malaman Shi'a.
Ya yi kyau, zan so in ba da amsarta kamar yadda muka faɗa. Ina so in dawo da masu kallon mu, Malam Shu'aibu, shine idan muka kalli 'yan Shi'a, an nuna musu cewa azumin Ashura ba addini ba ne.
Na'am. Na'am.
Yin takaici da kuka da ruri da dukan jiki da taka wuta Shine addini a wannan yini.
shine addinin. Na'am.
Wai dan ka nuna solidarity ga Sayyidina Hussein wannan aka kashe shi. Wannan mu daga nan gurin da kuma duk malaman sunna, muna kuma kiran 'yan Shi'a su faɗi wannan, muna cewa Allah ya tsinewa wannan ya kashe Sayyidina Hussein.
Amin kam.
Allah ya la'ance shi, kada Allah ya yarda da shi, kada Allah ya ɗanɗana masa rahama.
Gaskiya ne.
Domin me? Mu muna da yaƙini, kuma lokaci zai zo insha Allah za mu yi program na musamman akan waye kashe Husaini.
Ai a jiya Dr. Mansur Sokoto ya kira kuma ya ba da gudunmuwa, ya bayyana karatu daga littattafansu.
'Yan Shi'a su suka kashe Sayyidina Husaini.
To irin addini wannan na yaudara da cakuɗaɗɗeniya.
Amma sun dawo kuma suna so su lankaya ma wasu jininsa.
La haula wala
Da haka mu ba ma ɗar mu ce Allah ya tsinewa wanda ya kashe shi ko yake farin cikin an kashe shi.
Gaskiya ne.
Ba ma ɗar. Da haka mu kullum addinin mu addini ne wasat. Azumi kuwa, kamar yadda na faɗa, za mu karanto maganganu. Wannan riwayar ga ta, an ce an Abil Hassan alaihi salam. Waye Abul Hassan? Shine Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu.
Na'am.
Aka ce an rawaito daga Abul Hassan, Allah ya da shi, yana cewa sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Ashura.
Na'am. Na'am.
Annabi Muhammad ya yi azumin ranar Ashura.
Masha Allah.
Kamar yadda na faɗa, ba zan karanto daga Bukhari ko Muslim ko Abu Dauda ko Ibnu Majah ba.
Gaskiya ne.
Wannan hadisin da na kawo yana cikin Tahzibul Ahkam, mujalladi na 4, shafi na 29 na At-Tusi, yana cikin Al-Istibsar, Mujalladi na biyu, shafi na 134. Yana cikin Alwafi, yana cikin Wasa'ilu Shi'a, yana cikin Jami'u Ahadithi Shi'a, yana cikin Alhada'iqun Nadira, yana cikin Siyamu Ashura, ɗin na Shi'a ne.
Duk littafin Shi'a ne wannan? Hadda littafi mai suna Siyamu Ashura?
Siyamu Ashura. Sun rawaito cewa Sayyidina Ali ya ce Annabi Muhammadu ya yi azumin ranar Ashura.
Masha Allah.
Banu Umayya ne suka fara?
A'a.
Waye mai shari'a ta musulunci?
Annabi sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Wasallam.
Annabi Muhammad. Kenan manzon Allah shi ya shar'anta shi.
Gaske.
Na biyu, Malam Shu'aibu, idan muka koma Ja'faru Sadiq, Allah maɗaukin sarki ya ji kansa yadda da shi, wannan yana ɗaya daga cikin jigo a tafiyar shi a cikin a'imma, a cikin wato littafin Tahdhibul Ahkam da Istibsar da Jami'ul Ahadis da Alhada'iqun Nadira, wa'incan littattafan da muka faɗa, shi ma an rawaito yana cewa siyamu yaumi Ashura kafaratu sana.
Masha Allah.
Azumin ranar Ashura yana kankara zunuban shekara cir.
Ajib.
Haka ya faɗa. An rawaito daga gare shi, shi Ja'far Sadiq din yana cewa man amkanahu saumul Muharram fa innahu ya'simu sahibahu min kulli sayyi'a. Yace duk wanda wato ya samu damar yin azumin Ashura, to wannan azumin yana katange wanda yi shi daga fadawa dukkan wata mummunan zunubi.
To malai, waɗannan hadisan nasu yayi daidai da namu mu ma na sunna.
Sosai kuwa, sosai kuwa, babu wani bambanci.
Ko a aƙidar Shi'a akwai azumi?
Babu bambanci.
To ya aka yi abin ya juya kuma ya koma wani abu na daban?
Yawwa, yadda aka yi abu ya juya ya koma na daban shine tambayar da za ka iya tambaya. Daga ina aka samo juyewar wannan abin?
Shi ne ke nufi.
Kai ka san jirkicewar wato mai addini kenan, akwai wani abu na waje da ya shigo ya kuma zo ya canja tunanin mutane, kuma aka ɗora mutane a kan shi wanda ba addini ba ne ba. Ai Malam Shu'aibu, ina kyauta zaton wato ban gama ba.
To ai saboda ne lokaci, muna da wata kwantar tambaya ce.
Haka ne, amma Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, abin da nake so in faɗa shine ya ce sumu yawma Ashura, ya ce ku yi azumin ranar Ashura at-tasi wal ashir.
Masha Allah.
Ya ce ku yi azumin ranar Ashura ranar 9 ga wata na Muharram da ranar 10 ga wata ihtiyatan. Taran za ku azumce ta ne ihtiyadi. Yace fa inna Ma'ana ku yi Kirdado.
Me ihtiyati? kirdado.
Ma'ana ku yi saboda An kuskure dai kun yi dai Ashura.
Ko da an kuskure.
Ya ce me? Fa innahu kaffaratu sana. Ice saboda me? Azumin watan azumin Ashura yana kankarewa mutum zunubi na shekara ɗaya allati qablahu. Sai ce wa illam ya'lam bihi ahadukum, idan ɗayan ku bai san cewa gobe ne Ashura ba, hatta ya akula, har sai da ya fara cin abinci, falyutimma saumahu, ya cika azumin nasa. A cikin Mustadrakul Wasa'il. Da haka akwai su da yawa. Abin da suke cewa, sai suka kawo wasu riwayoyi. Wa'innan riwayoyin malaman Shi'a sun tabbatar da cewa su ne riwayoyi mu'tabara, ma'ana ababen lura da su. Malaman Shi'a sun tabbatar da cewa wa'innan riwayoyin su ne riwayoyi al-mu'tabara, kamar yadda al-Sheikh Alhaj As-Sayyid Muhammad Rida Al-Husaini Al-Ha'iri a cikin littafinsa Najatul Umma fi Iqamatil Aza ala Husaini wal A'imma, a cikin safi na 145 yake cewa wa'innan riwayoyin da aka rawaito daga a'imma cewa azumin Ashura manzon Allah ya yi, su ma sun yi, kuma sun yi umarni da a yi, ya ce su ne riwayat mu'tabara. Ice fi hini ja'ati riwayatin nahiya an saumihi bi asani da da'ifa. Ice yayin da kuma wasu suka kawo mana wasu riwayoyi waɗanda suke cewa bai halatta a yi shi ba, Amma riwayoyi ne da aka kawo su da sanadi da'ifai.
Da isnadi. To Allah ya sauke. To mala, ina ganin ko wannan amsar ta gamsu. Wannan ya zakulo min wani abu. A jiya shirin da muka yi mun sami yanke yankewan shirin saboda matsala ta na'ura. Akwai wani dan uwa da ya kira waya cewa yana kallon tasha ta yan Shi'a, sai suka jefa wata shubuha cewa ana kin Ahlul Baiti, kuma wannan ƙiyayya ta Ahlul Baiti ta faɗo ne tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar da makamantansu. Bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan watanni, na Fatima ta rasu. Da na Fatima ta rasu, madadin a binne ta a kusa da mahaifinta, sai aka ɗauke ta aka kai ta Baki'a. Amma sai aka binne manzon Allah da Abubakar da Umar. Sai 'yan Shi'a suke cewa to wannan mai hankali ya gane cewa Abubakar da Umar makiyan na Fatima ne. A jiya Malam Aminu ya bada amsa. To amma abin takaici, sai na'urar mu ta ɗauki.
Ba a
Tambayar da zan yi anan, amsa zan bayar cikin tambaya.
Na'am.
Waye ya binne Fadima? Abubakar ne ya binne ta?
Ba shi ya binne ta ba.
Umar ne ya binne ta?
Ba shi ya binne ta.
Uthman ne ya binne ta?
Ba shi ya binne ta.
Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, mijinta, baban Alhassan da Alhussein, shi ya je ya binne ta ba tare da ya sanar da Abubakar da Umar da Uthman da sauran sahabbai ba.
Na'am. To In ma ƙiyayya ce, to sai a ce mijinta ne, kuma hasha lillah.
Laifin waye? Za a faɗi wannan?
Ba zai yi
Shi wanda ya wannan, wa'inda suka faɗi wannan su ba da wannan amsar.
Gaskiya ne, na ɗaya kenan.
Wanda ya binne ta, idan har sun ce shi ne a muki binne ta saboda ƙiyayya, wanne ya ɗauke ta ya je ya binne ta, wanne shine Sayyidina Aliyu. Su koma cikin littattafan su, za su ga tabbas Sayyidina Aliyu shi je ya binne ta, ba Sayyidina Abubakar bane ko Umar ko Uthman ko gangami.
Amsoshin na san suna da yawa, amma bari mu takaita a wannan.
Eh, a'a, ai a ƙara musu na biyu. Sannan na biyu shine lokacin wannan gurin da aka binne Sayyidatina Fatima radiyallahu anha, ɗakin waye? Ɗakin Aisha ne.
Inda aka binne dai Annabi da Abubakar.
Inda aka binne Sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗakin Aisha ne. Shi ma manzon Allah an binne shi ne saboda me?
Saboda nan ya mutu.
Saboda nan ya mutu, kuma annabawa ana binne su ne a inda suka mutu.
Kuma ɗakin asali ba makabarta bane.
ba Makabarta bane ba.
Makabartar musulmi shine.
Yawwa, shi yasa Alhassan ai ya nemi izinin lokacin da za a yi shi ma rasuwa ta zo masa cewa a binne shi a gurin. Ka fahimta? Sai da tuna Aisha ta ce ba komai, a je a gani in za a samu guri a binne shi.
Allahu Akbar.
Me yasa ya nemi izininta?
Saboda mallakinta ne, tafi kowa haƙƙi.
Saboda ba haƙƙinta ne, ya san ba haƙƙinsu ba ne. Idan da haƙƙi ne, wanda ya karanta tarihi ya san hasu Marwan bin al-Hakam suka zo suka hana. Sayyidina Abu Huraira shi ya shiga tsakanin Al-Hussein da Marwan ibn al-Hakam akan sai an binne Hussein. Shi yana cewa sai an binne Hassan a ɗakin, shi kuma Marwan yana cewa a kai shi makabartan musulmai. Sayyidina Abu Huraira shi ya sulhu, ya ce a kai shi saboda kada a tada fitina.
Allahu Akbar.
Me yasa ya je ya nemi izininta? Wane ne ya binne ta?
Wannan amsa ta gabata, ta gamsar. Allah ya saka alkhairi. Bari mu dan ba mutane dama mu amsa waya ko da ɗaya biyu ne. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamatullah. Wane tare da mu?
Muna tare da Muhammad Sani Awal ne daga Tukur-Tukur.
Tukur-tukur wani gari kenan?
Zaria.
To, mutanen Zaria, bana kun wannan shirin kun kira da yawa. Menene gudunmuwarka a wannan shiri, Muhammad Sani Umar? To, da alama wayar Muhammad Sani Umar ta yanke. Allah ya datar da mu. To, Malam Magaji, idan muka dawo cikin waɗannan abubuwan da muke ambatawa na 'yan Shi'a, akwai wani kira za ka yi game da waɗannan abubuwan? Saboda idan muka ce za mu ci gaba da zaƙulo abubuwan, gaskiyan magana ba za mu kai ƙarshe ba. Akwai abubuwa da yawa da mutanen nan suke yi na kyama wanda ya saba ma shari'a da kuma karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da me za ka rufe wannan shiri namu?
Malam Shaibu, abin da zan rufe shine wato shari'a dai, wato addini dai na Allah ne.
Gaskiya ne.
Kuma ko da yaushe mutum gaskiya ya kamata ya nema a wajen ya kuma nemi shari'a.
Gaskiya ne.
Abin da muke so mu faɗa cewa dukkan wanda yake kallon mu ya sani Allah maɗaukakin sarki bari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari.
Na'am, ya kubuta kenan.
Ma'ana kubutattu ne. Hakanan dukkan wanda ake lissafowa cikin ahlul baiti, tun daga kan Sayyidatina Fatima, Sayyidina Aliyu, Alhassan da Alhussein, wanda su ne jigo, wallahi kubutattu ne da duk abin da ake danganta musu wannan ake gudanarwa a irin wannan guri na ranar Ashura. Malam Shu'aibu, idan masifa ce ta sa ake yin irin wa'innan abubuwan, akwai masifar da ta kai mutuwar manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam babu.
A cikin iyalan manzon Allah, in aka ce ka faɗi mutum ɗaya, za ka faɗa? Fatima.
Kwarai, ya shi kenan.
Sayyidatuna Fatima ta fito tana ihu a titi, tana kuka, tana gangi, tana sare jiki, tana taka wuta, tana bakin ciki akan tunawa da ranar mutuwar manzon Allah.
Ba ta yi ba.
Sahabban manzon Allah sun yi?
Ba su yi ba.
Ahlul baitin da ake magana, ina suka dangwalo darajar da ake ganin suna da ita?
Annabi.
Ba daga manzon Allah bane?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutuwarsa ta fi kowace mutuwa tashin hankali.
Kwaran gaske.
Kamar yadda shi da kanshi ya faɗa, ya ce duk wanda yake jin wata musiba ta dame shi, ya tuna masifar rabuwa da ni.
Allahu akbar.
Amma sahabbai ba su yi ba.
Allah.
Sayyidina Aliyu, yan shi'an da suke yi yanzu sun fi Sayyidina Aliyu da Sayyidatina Fatima da Alhassan da Alhusaini san manzon Allah ne?
Wane mutum?
Idan an ce saboda shi Alhassan kashe shi aka yi, ai Alhussein kashe shi aka yi.
Aliyu ba kisan gilla aka yi masa ba?
Ƙwaran gaske.
Alhassan ba musamman aka bashi guba aka bashi ya sha ya mutu ba?
Ƙwaran gaske.
‘Ya'yansu sun yi musu wannan?
Ba su yi ba.
Jikokinsu sun yi musu wannan?
Ba su yi ba.
Idan sun yi, a kawo mana gurin da suka yi.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauko, idan ka ce mulki ne yasa aka yi saboda shi shugaba ne. Alhussein, a kawo mana a tarihi a inda ya mulkin. Ba ya tafi a yi masa mubaya'a ba ne a matsayin sarki? Wannan combat ɗin ya faru har ya mutu?
Ƙwaran gaske. Kuma su suka gayyato shi.
Yawwa, waɗanda suka yi mulkin me yasa ba a yi musu ba? Sayyidina Aliyu da Sayyidina Alhassan dukkansu sun yi mulki, sun zama halifofin musulmai. Me yasa ba a yi musu waɗannan abubuwan?
Gaskiya ne.
Ina fatan mun gane. Idan ko masifa ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Khadija ta rasu, Abu Talib ya rasu, ya sunan wannan shekarar? Sunanta shekarar Amul Huzn, shekarar baƙin ciki.
Amul Huzn.
Da shekara ta zagayo, manzon Allah ya yi irin wannan makokin na kuka?
Bai yi ba.
Da aka kashe Hamza, manzon Allah ya bayyana baƙin cikinsa a fili ko bai bayyana ba?
Bayyana, ƙwarai.
Da shekara ta zagayo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan baƙin cikin?
Bai yi ba.
Da Ibrahim Mu'azzam ya rasu, Dan manzon Allah, ƙarar manzon Allah ya ce wa inna li firaqika ya Ibrahim La mahzunun.
Dan annabi kenan. Sallallahu alaihi La mahzun.
Rabuwa da kai ta bakanta mana rai ya Ibrahim, amma ba za mu faɗi abin da Allah bai yadda mu faɗa ba. Da shekarar Ibrahim ta zagayo da mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi?
Bai yi ba.
To wa'innan da wasu tambayoyi makamantan waɗannan su ya kamata mutumin da ake ginawa akan irin wannan tarbiyyar ya tambayi kansa.
Gaskiya ne.
Ya tambayi kansa. Hakika kisan Sayyidina Hussein Masifa ce.
Musiba ce. Ƙwaran gaske.
Kuma wallahi muna ƙara faɗa, masifa ce, amma ɗaukaka ce a gurinsa.
Gaskiya, domin shahada yi.
Shahada yayi. Kuma matsayin da Allah ya so ya bashi a matsayin shi na shugaban 'yan aljanna, wa'inda duk 'yan uwansa da aka ba su aljanna a filin ma'araka suka mutu ko makamantansu, ba haka zai same shi ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da Allah ya yi don ya tunkuɗe darajarsa.
Allahu Akbar.
Allah ya jarrabe mu, ya jarrabe shi, amma ya ɗaukaka darajarsa, ya samu shahada don ya kai matsayin da Allah ya bashi na cewa ɗan aljanna ne, shugaba ne a cikin gidan aljanna.
Ƙwaran gaske. Allahu Akbar.
Sa'an nan kuma bayan wannan, wato me wannan ba zai halatta mana cewa dan masifa ta faru mu bar abin da Alkur'ani ya koya mana, mu bar abin da sunan manzon Allah ta koya mana. Mun karanto maganganun Ahlul Baiti sun ce haramun ne kai kuka ma in masifa ta same ka.
Ballantana kai wani
Sayyidina Ali ya ce in masifa ta same ka, kada ki cinye kamala, aikin ka gaba ɗaya ya rushe. Yan Shi'a ne suka rawaito wannan a littafin su. Mu kuma abin da Allah madaukakin sarki yake cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashir sabirin. Sai Allah ya ce me? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda masifa ta same shi, to wannan kalmar yake faɗa. Allah ya ce ma wa'annan su ne masu babban rabo a gurin Allah, kuma su ne shiryayyu.
To Allah ka samu a cikin shiryayyu.
Allah madaukakin sarki.
Malam Magaji Fadlu Zarewa kenan, shugaban shirye-shirye na gidan talabijin na Wisal Hausa TV, a tattaunawa da muka yi da shi a wannan shiri namu na Zauren Wisal, inda muka tattauna game da abin da ya shafi ranar Ashura, wadda take ita ce gobe 10 ga watan Almuharram a tarayyar Najeriya, ranar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta mana azumtanta, su kuma 'yan Shi'a suke ainihin rayata da wasu irin bukukuna da kuma cutar da kai da duka da azabtarwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗaura mu akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Masu kalmar da sauran mu, duka duka na muka kawo ƙarshen shirin namu a yau. Gabanin mu rufe shirin, muna muku albishir da shirin da za mu gabatar da shi gobe insha Allah. Muna so mu ji ra'ayoyin mutane a Najeriya, musamman jihohi mabambanta, game da matakin da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka don daƙile ainihin nishaɗat ko kuma wato kai kawo na kazar-kazar na 'yan Shi'a a ta faɗin nan wato jihar Kaduna baki ɗaya. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. A madadin ainihin ni da na gabatar da shirin da bakin shirin namu Malam Magaji Fadlu Zarewa, sai waɗanda suka haɗa ni da ku, Malam Taha Muhammad Bashir da Malam Nasiri Ubakura da Malam Muhammad Abubakar Ra'is da Rafiul Al-Ansari, nake barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.